Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu wato akan abubuwan da suke faruwa a cikin wato masana'antar shirya fina-finai, wato masana'antar ƙasar Hausa, masana'antar Kannywood kenan. A wannan lokaci akwai maganganu da yawa da suke ta yawo, musamman ma dangane wato da Rahama Sadau da kuma Naburiska, bugu da ƙari har ma da wato wannan babbar jaruma wato Hadiza Gabon da kuma Musa Mai Sana'a, inda maganganun suka yi ta yawo dangane da wasu abubuwa da suke faruwa. Sai dai yanzu mun samu dalilin da yasa wannan abu yake faruwa. Da haka ku kwantar da hankalinku, a yanzu za mu gaya muku gabaki ɗaya dukkanin abubuwan da suke faruwa. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin abubuwan da suke faruwa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai maganganun da suke ta yawo tsakanin Hadiza Gabon da Auwal Isa West, inda suke ta maganganu dangane da cewa Hadiza Gabon ta turo saƙon sammaci domin a kama Auwal Isa West, wanda kama shi ɗin bai haifar da ɗa mai ido ba. Hakan kuma ya sa a wannan lokaci dai ba a daɗe ba ita kanta wato Rahama Sadau ta yi wata shiga ta banza, inda ta je gurin wani basti har aka zo ana ta cece kuce, ana ta yama ɗiɗi a tsakaninsu, inda wannan abu ya janyo mutuncinta da kuma darajarta ya zuba a cikin masana'antar ta shirya fina-finai. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za a buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma bugu da ƙari, ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai? Ku sani cewa ku kanku domin ku yi suna kuma ku zama celebrities a faɗin duniya, ku sani cewa za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Sannan ina kuma 'yan kasuwa wanda suke sha'awar ba mu tallalluka, wanda suke so za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ku sani cewa tabbat talla yana da matuƙar amfani, kuma talla yana da matuƙar kima da daraja a gurin ɗan kasuwa. Domin ta ɓangaren talla ne kaɗai za ka samu sababbin kwastomomi a faɗin duniya. Ta ɓangaren talla ne kaɗai kayayyakinka za su bar anguwar da kake, garin da kake, jihar da kake, local government ɗin da kake, ƙasar da kake ma baki ɗaya. Ta ɓangaren talla ne kaɗai dukkanin inda aka ga kayanka a faɗin duniya za a tabbatar kayanka ne. Kuma ta ɓangaren talla ne kaɗai za ka ƙara samun sababbin kwastomomi. Idan kwastoma ya gaya ma daga inda yake, sai kai matuƙar mamaki. Da haka ga mai buƙatar wanda za a yi mihi tallan kasuwancin shi ko kuma aikin hannun shi, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina masu magunguna na gargajiya har ma da malamai magada annabawa waɗanda suke iya cire aljani ko aljana daga cikin jinsin ɗa namiji ko jinsin ƴa mace? Ku sani cewa domin mu tallata muku hajar ku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan kuma ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa, kamar wanda za a yi mishi waƙar aure, wato waƙar gidan biki kenan, ko kuma waƙa ta sarauta, ko kuma wanda za a waƙe mishi kasuwancin shi, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa akan soyayyar shi, ko kuma wanda za a waƙe mishi wani ko wata. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. So amma dan Allah dan Annabi, dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp, domin kar mu ƙi sauraron sa ya ji haushin mu. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ajiye mu, musamman ma wato wannan badakala da take faruwa a cikin masana'anta ta shirya fina-finai, wato masana'antar Kannywood, inda abubuwa suke ta sammatsi, inda wato wasu manya-manyan malamai suka ƙara Allah wadai da wannan masana'anta, musamman ma akan abubuwan da suke faruwa a cikinta. Inda a cikin malaman ƙasar Hausa babu wanda yake tofa albarkacin bakinsa ɓangaren wato tofawa masana'antar shirya fina-finai saƙon ci gaba da kasancewa a cikin nishaɗi. Wato kowanne malami sai dai ku je yana cewa Allah ya sa, wato Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Musamman ma idan aka waiwaya wato ɓangaren manya-manyan mawaƙa, inda su kansu wato suke yin abubuwan da ta wani gefen za a iya cewa malamai ba sa jin daɗin shi. Kamar Ado Gwanja, inda idan ba ku manta ba a kwanakin baya an yi maganganu da yawa dangane da cewa Ado Gwanja ya dinga yin waƙoƙi da yawa waɗanda malamai suka dinga yin complain a kan shi, inda har wani malami ya ce ya sha wahala kafin ya haɗo kan matan aure da 'yan mata domin ganin cewa ya yi musu wa'azi. Ya ɗebi ɗumbin shekaru, bayan ya gama tattaro kansu sun fara nutsuwa, sun fara yin hankali, inda yake cewa wasu ma sun fara koya arba'una hadisi, inda wasu kuma suke cewa wasu ma sun ajiye sabbi har ma sun tafi amma wasu ma har sun je sun ɗauki sun karanta kulushiya har ma sun tafi tubara, inda mutane da yawa suka dinga alfahari da su. Sai dai daga zuwan Ado Gwanja da yi wata waƙa ta sama mata, a nan fa wato matan nan suka yi sama, inda har yanzu wasu ba su dawo ba.
Inda wasu da yawa aka same su a Gombe, wasu aka same su a Kano, wasu kuma Kaduna, wasu ma sun tafi Legas, wasu kuma sun zo Bauchi, inda kuma wasu da yawa suna cikin garin Jigawa. Yace tabba wannan malami ce yayi matuƙar mamaki, inda yana nan fa yana ta fafatawa wajen ganin cewa ya haɗo kan wannan mata. Bugu da ƙari wata tsohuwar waƙar Ado Gwanja ta ƙara biyu baya, wato Sama Mata. Sannan bugu da ƙari bayan wannan waƙa ta zo fa, a nan kuma wato mata ko ƙame ƙam, a nan fa suka ƙame wato a cikin wannan jihohi da suka ci, inda suka ƙi yin gaba suka ƙi yin baya domin sun riga sun ƙame ɗin. Inda wannan malami ya ƙara cewa tabbas wato Ado Gwanja akwai ayar tambaya tattare da shi. Hakan ne yasa wannan waƙoƙi da yake ta yi wato mata suke ta matuƙar son shi, kuma mata suke ta matuƙar alfahari da shi. Dalilin hakan ne yasa dukkanin wata mace da ka zage Ado Gwanja, gara ka ɗauko wani shaƙiƙinta ɗan uwanta wato na jininta ka zage shi, domin ita tana ganin cewa kamar hakan zai fi. Idan muka wayoyo wato ɓangaren matan da suke abubuwan da bai dace ba a cikin masana'antar shirya fina-finai, matan suna da yawa, inda a yanzu mun riga mun gama ɗaukar sunayensu kuma mun riga mun gama shirya su. Da haka ku ci gaba da bibiyan mu domin jin su wane ne wa'annan matan.